Komai a duniya, waye kawai zai samu amfani? Illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai wanda ya je ma Allah da zuciya lafiyayya, wadda ya gyara ta, duk wani abu ƙazanta da ke cikinta ya cire, duk wani abu mai cutarwa ya cire. To duk wani abu da zaka cire daga zuciya, in baka cire wasu abubuwa ka sa wannan, wannan shine tushe, shi zaka fara gyara zuciyarka da shi. Ka san Allah ya halicce ka, shi ke ma komai, shi bai ba mai baka komai sai shi, ba mai iya yi maka komai sai shi. Kuma yana jin ka, yana ganin ka, yana sane da abin da kake yi. To in ka samu wannan, ka samu tushen gyara kenan. Ko matsala ta same ka, kamar yadda Annabi alaihi salam ya ce, wa idza maridtu fa huwa yashfi, in na yi rashin lafiya shi ke bani lafiya. To ƙa'ida ce ta ladabi, mu'amalarka da Allah dole ka gyara wannan ladabin. Kada matsala ta same ka ce kai haka Allah ya dora mu, Allah ya dora, eh, Allah ya dora mu, amma dai ladabi na bawa da mai gidan shi da ubangijin shi, sai ka ce an san Allah ne ya kawo, amma sai ka ce abu kaza ya same ni, ina roƙon Allah ya yaye, ko kuma abu kaza ya same ni, Allah ya yaye min. Eh, amma in alkhairi ne ka ce Allah kai tsaye, amma in abu ne ba na alheri ba ya same ka, Allah ne ya kawo, amma a ladabce tsakanin Ubangiji da bawan shi, sai ka ce kaza ya same ni, ai abu kaza ya same ni, dalilin kaza abu kaza ya same ni, amma Allah ya kiyaye ni, ko Allah ya yaye min, ko Allah ya warkar da ni. To wannan shine kai mu'amala da ladabi tsakaninka da Allah subhanahu wataala, kamar yadda masanan shi suke cewa fala fa'ilul khairi wa sharri ghairuhu wa min adabin lasna lahu nasibu sharra. Ba mai iya kawo alkhairi ko wani abu akasin shi sai Allah. To amma saboda ladabi ba a danganta sharri kai tsaye da Allah, ga Allah, duk da yake an san ba mai iya kawowa sai shi. Amma dai ka sani a zuciyarka cewa ba mai iya kawo maka komai sai Allah, ba mai iya ɗora ma wata cuta sai Allah. To farkon abin da za ka gyara shine imaninka da Allah. Shine imaninka da Allah. Wai ma wani malami mai ahalari wanda duk mafi yawan musulmi suna karantawa yana cewa wai awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Farkon abin da yake wajaba akan duk wani ɗan adam baligi mai hankali, abin da ya fara wajaba akan shi ya zama dole, to ya gyara imanin shi da Allah. Ka san Allah, ka yarda da shi, kuma ka san shi a irin wannan hanyoyin. Shi ke ma komai, ba mai iya yin komai sai shi, kowa bawan shi ne, kowa ƙasƙantacce ne a gaban shi. To wannan shine farkon gyara kayanka. An ka gyara wannan, to ka sa tushen gyaran kayanka, sauran duk sai kai ta ɗorawa a sama. Daga lokacin da ka san Allah subhanahu wata'ala, ka san shi ke ma komai, shi ke gudanar da komai, ba mai iya yin komai, ba mai iya kawo komai, ba mai iya yaya komai sai shi kaɗai, to ka gyara wannan layin. Kuma yana jin ka, yana ganin ka, yana kallon ka duk inda kake, ba inda za ka je ka ɓoye ma Allah. To ka gyara nan wajen da sauran abubuwan da ke tattare da wannan. To saura sai kuma ka gane cewan shi Allah nan subhanahu wata'ala akwai abin da ya ɗora ma, ya ce ka yi. To tunda Allah ba zai magana da kai kai tsaye ba, sai ya zaɓi wasu bayi a cikin bayin shi, ya ba su daraja mai girma, waɗanda su yake gaya ma saƙon shi, sai su gaya ma dukkan al'umma, sai su gaya mana cewa Allah nan da muka gane akwai shi, to ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, da waɗannan sifofin duk da na faɗi. Shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya, kuma ba mai kashewa sai shi, ba mai rayawa sai shi, ba mai yin halitta sai shi, Ba mai badawa sai shi, ba mai hanawa, ba mai kawo dare da rana da ruwa da iska da tsirrai, ba mai iya yi sai shi. Duk annabawan Allah akan haka ya aiko su, don su sanan ma duniya cewa a san wannan, a yadda da wannan shi, don shi ne farkon gyara. In wannan bai gyaru ba, to komai ya rushe. Dan uwa, ka gyara kayanka ka ɗau tushen gyaran kayanka ta wannan hanya ɗin. Saboda haka waɗannan bayan Allah da ya aiko masu daraja, wanda farkonsu Annabi Adam alaihi salam, suka zo suka ƙare da shugabansu, shugabanmu baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan manzanni su ma da Allah ya aiko, wajibi ne Allah ya ce kai imani da su, su ma ka yarda da su. Mu'amalar da za ka yi da su ita ce ka yarda daga Allah suke, ka karɓi duk abin da suka aiko maka, Allah suka gaya maka, wanda Allah ya aiko su da shi, ka tabbatar gaskiya ne, ka bi duk abin umarnin da suka ba da daga Allah, ka kiyaye duk abin da suka gaya ma cewa Allah ya hana, ka kiyaye, ka girmama su, ka mutunta su, ka san cewa su bayi ne masu daraja a wajen Allah, kuma Allah ne ya aiko su. Wannan yana daga cikin imani da Allah. In ka gyara kayanka ta hanyar sanin Allah da yadda da shi, to kuma ka yadda cewa ya turo waɗannan bayi nashi masu daraja su gaya maka saƙon shi, yadda za ka iya ƙara gyara mu'amalarka tsakaninka da shi. Za su gaya maka cewa to ga wasu ayyuka na bauta wanda ba a bauta ba kowa sai shi Allah kaɗai. Duk wani wanda Allah aka ce a yi biyayya ko a yi mai ladabi ko a yi mai abu, to duk wannan sai dai biyayya da kyautatawa, ko shugabanni ko iyaye ko malamai ko dattawa ko duk wani da zaka girmama, ɗa'a ce, amma ta zamana tana cikin ɗa'a ga Allah. Bauta kan ba a yin ma kowa sai Allah, amma ana yin biyayya da kyautatawa ga wasu bayin shi, amma cikin abin da bai saba ma shi wanda ya halicci kowa ba. Saboda haka a nan gurin ina nufin ka kyautata mu'amalarka ta hanyar yadda da manzannin Allah, ka san akwai su, ka yadda da su, kamar yadda ka yadda da Allah subhanahu wata'ala shi ne mahalicci, shi ya komai, shi ke ba da komai, shi ke gudanar da komai, yana jin ka, yana ganin ka. To kasance waɗannan kuma bayin nashi masu daraja, to su kuma ya aiko su, ya ba su daraja, amma bayin shi ne. Cikinsu ba ɗan shi, cikinsu ba abokin tarayyar shi, cikinsu ba wani wanda shi ke ba shi shawara, cikinsu ba wani wanda komai suka gudanar suna gudanarwa ne da umarnin shi. In magana suka gaya ma halitta, suna gaya mai masu ne da umarnin shi. In wani aiki suka ce a yi, to yana yi da umarnin, suna yi da umarnin shi. Saboda haka yadda da su da imani da su da karɓa abin da suka zo da shi, to yadda da mahalicci ne wanda shi ke yin komai, kowa bawan shi ne. To lallai